Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗansu gaɓoɓi ko wurare ko yanayi guda bakwai da bai kamata ka yi shiru ba. Daga cikin waɗannan wurare guda bakwai akwai lokacin da ka ga rashin adalci kuma kana da iko na ka yi magana, to kar ka yi shiru. Misali, akwai tarbiyyar da muka gada iyaye da kakanni. Yau da zaka ga yara biyu suna faɗa, ko da magidanta ne ko mata ne suna faɗa, to amma ɗaya ya fi ƙarfin ɗaya, zai zalunci ɗaya, to zaka iya tsawatarwa ka ce kai ku bari, saboda ka gane wannan babba ne yake ƙoƙari ya yi rashin adalci ga wannan wanda yake ƙasa da shi. Na ba da misali ne a nan, amma duk inda ka ga rashin adalci kuma kana da damar ka yi magana, kuma in ka yi magana maganarka za ta yi tasiri, to kada ka yi shiru a wannan gefe. Domin daga cikin mutane guda bakwai da suke cikin inuwa al'arshin Ubangiji ranar tashin alkiyama, daga cikinsu akwai imamun adilun, shugaba wanda ke adili. So babban lamari ne a ce kai adilin mutum ne. Abu na biyu shine a lokacin da za a baiwa gaskiya kariya. Wani ne ya zo ya faɗi wata magana, ko ya ba da labari, ko ya kawo aya, ko ya kawo hadisi, ko ya kawo wani asari, ko ya kawo bayani game da wani, amma abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, ba haka abin yake ba, ko kuma abin da ya faɗa ɗin gaskiya ne, amma wani ga ya can gefe yana so ya yi musu akan wannan gaskiyar. To idan kai ka san abin da yake na haƙiƙa bisa dalili, bisa hikima da basira, to a nan wurin kar ka yi shiru a zalunci gaskiya. Kar ka yi shiru a zalunci gaskiya. Inda duka ga za a yi ƙoƙari a danne ma gaskiya gaskiyanta, a ka ce a gaskiya lamarin ba haka yake ba, ga yadda abin yake, ga yadda abin yake bisa dalili. Wannan shine dalili na biyu abu. Sai kuma a lokacin da wani ya zo yake neman dacewa ko irshadi, kana zaune sai wani ya zo muku assalamu alaikum wa alaikum, ina wunin ku lafiya lau, da Allah ina zan bi zuwa wuri kaza, sai ka ci mishi ga hanya. Ina ne gidan wani, an aiko mu da saƙo zuwa na alheri, kaga mutanen arziki ne, ga gidan can. A'a, ban fahimci kaza ba, yana so ya gane. To a irin wannan wurin ba za ka yi shiru ba. Ko yana tambaya game da addini, ya ake alwala, ya ake wanka, ya ake sallah, ya ake dai daga cikin nau'uka na ibadat, ya tambaye ka kuma ka sani, a'a nan wurin ba za ka yi shiru ba, ba za ka yi shiru ba, za ka ba da bayani gwargwadon fahimtarka. Sai kuma baiwa kai kariya. Akwai yiwuwar wani na can sai ya shirya ƙarya a kanka, sai ba da ka ji kawai yanzu saboda yanayi na zamani media, wani kawai sai ya shiga media sai ya ce ai wani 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 kaza ne, alhali kai ba haka ɗin kake ba, kuma abin da ya faɗa ƙarya ne. To a nan wurin ba za ka yi shiru ba, domin a samtu rida, shiru yadda ne. Idan ka yi shiru bisa waccan ƙaryan da ya yi maka, tamkar kaman ka yadda da abin da ya faɗa ne. So ya kamata ka fito ka ce a'a, na ji wane wane ya faɗi kaza game da ni, ko game da mahaifi, ko game da malaminka, ko game da wani naka, bisa sahalewa in wasu ne ba kai ɗin ba. To a'a, abu kazan nan da ya faɗa gaskiya ba abin haka yake ba, domin abin ya faru a gabana ne ko da ni ne, kuma ga yadda abin ya faru. To a nan wurin ba za ka yi shiru ba ka ce a'a gashi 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 gashi, ba za ka yi shiru a nan wurin ba, ba za ka yi shiru a nan wurin ba. Sai kuma a lokacin da shi ma ya yi kama da wannan, sai a zo da annabi na cewa ihtarsu minan nasu bisu izzan, ku kare kawunanku daga mutane su yi muku mummunan zato. To a lokacin da zargi ya shigo a kanka, ana zargin ka kai kaza ne, kuma kai ka tabbatar da ba haka kake ba, kuma ka tabbatar da abin ba haka yake ba, A nan kar ka yi shiru wannan zargin ya bi ka, kar ki yi shiru wannan mummunan zargin ya bi ki. Fito ki ce haƙiƙa wane wane ko su wane ko akwai waɗansu mutane, in ma ba sai ka mai da raddi ga ambaton suna ba, akwai waɗansu waɗanda suke munana mana zato da cewa kaza, kuma alhali gaskiya mu ba haka muke ba, ba haka nake ba, bisa dalili kaza da kaza da kaza. Kuma wanda ya zarge ni kana cewa ka yafe, kuma kana iya a'a haƙƙin ka ne ka nema, amma yafiyan shi yafi. Sai kuma akwai gaba wanda yake kusan ice ta ƙarshe, a lokacin da ake ƙoƙarin sauya maka manufofinka ko tarbiyyarka ko aƙidarka. Ka ginu, ya kamata a ce kana da tsari, kana da tsari. Bai kamata haka kawai ka ginu akan tsarinka ba, sai wani kawai ya zo sai ya canza maka tsari. Kina da tarbiyya, ki iyayenki sun baki tarbiyya, mutum ne arziki, yar daraja, ƴan mutanen arziki. Haka kawai wani sai ya zo ya yaudare ki, ya ja ki, ya je lalata miki rayuwa. Iyayenki su haife ki tun daga day 1 kai 17, 18, 20 zuwa upward. Haka kawai wani kawai yanzu sai ya ɓata duk wannan kyakkyawan gini da iyayenki suka yi miki. Duk mutuncin da kike tsare ma kanki sai ki bari yanzu kawai wani ya karya miki lagon kadarinki. A ya kamata a ce kina da manhaji mana. To lokacin duk wani ke ƙoƙari ya so ya karya manhajinka, ya karya maka manufarka, ya karya maka ka'idarka, dokokinka, a sai ka ce a kar ka yadda. Ko boundary, akwai wata iyaka da bai kamata a ce ka bari wani ya shigo maka ba. To da an shigo ka ce a kamata. Dole ka ba kanka kariya, dole ka ba mutuncinka kariya, domin mutunci babban lamari ne. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa da gushewar mutuncin mai mutunci goma gushewar duniya a wurin Allah. A wa fi riwayatin goma rushewar ɗakin Ka'aba. Ƙaramin al'amari ne ka zubar da mutuncin wani. Akwai wani abin sha'awa da ya birge ni kuma ƙalubale ga mutane da yawa a wannan bagire. Akwai CG wannan Christopher Musa wanda aka bashi minista na tsaro, ya ce ya bi ya shiga social media ya ga irin kalolin bayanai na shaida ta alheri da ake yi zuwa gare shi. Ya ce ba zai bari wani ko wannan aikin da aka bashi na yanzu ya ɓata mashi wannan kyakkyawar tarbiyyar da ya samo ba a gidan soja shekaru kusan 30 yake magana da takwas o, ko kuma tarbiyyar da ya samu tun daga rayuwar shi na farko. Hatta za ku ji mutanen da suka yi karatu da shi kowa suna ba shi kyakkyawar shaida. Akwai abubuwan koyi a rayuwarka musamman ga waɗanda ba musulmai ba. Duk wanda yake so ya zama Christopher Musa, to sai ya je ya same shi, ya aka ya zama haka. Me yasa aka bashi muƙami musulmi suka yi shuru? Me yasa aka cire musulmi dan uwanmu kuma aka bashi kuma aka yi shiru? Me yasa? To idan kana so ka zama kaman shi, ka je ka tambaye shi aka ya zama haka. Ba musulmi ba ne, ya yarda da shi ba musulmin ba ne, amma yana da adalci a cikin lamuransa. To yana kira gare ka, wannan shaidar da ake baka, ka yi ƙoƙari ka yi maintaining ɗinta. Kar ka bari ƙaramin abu ya ɓata maka wannan kyakkyawan tsari da shida ta alheri da ka samu a koyuwar nan gaba, nan gaba, nan gaba, akwai wasu abubuwa a gaba, Allahu a'lam. Assalamu alaika ya Rasulallah.